أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Ya'yan uwa masu sauraro, kasancewar rayuwa yana da kyau ya zamanto kowa ya ɗan ba da gudunmawa gwargwadon abin da Allah ya fahimtar da shi na addini. Walau aya ɗaya ne, hadisi ɗaya ne, wani hukunci na shari'a ne, yana da kyau ya zama an tunatar da juna game da al'amarin addini. Daga cikin abun da insha Allah, in Allah ya ba mu dama, za mu ba da namu gudumawa shine za mu tunatar da kanmu da kuma fahimtar da kanmu wannan littafi na Ahadari, wato wanda ake masa laƙabi da Su'al wa Jawab. Littafi ne na Ahadari, amma ya kasance yana da tambayoyi da amsa, wanda yake duka hukunce-hukuncen da ke cikin Ahadari shi yake cikinsa. Za mu fara shi yau insha Allah, za mu kuma riƙa kawo shi gwargwadon abin da Allah ya ba da iko. A yadda muka tsara insha Allah za mu riƙa kawo shi kamar wato tambaya da amsa, tambaya da amsa, kamar a ce tambayoyi guda biyar idan Allah ya ba da iko. Kasancewar a gaba akwai inda yake tambayoyin na da tsayi, akwai wasu wurare kuma da yake tambayoyin suna nan gajejjeru. To da mun yi tunanin mu yi shi a time, to sai ya zama na muka shawarta cewa wani lokaci idan mun zo kan tambayoyin da ke da tsayi, to ba za mu iya samu ya kai guda biyar ɗin ba idan wannan time ɗin ne. To wani lokaci kuma idan tambayoyin sun zo gajejjeru, amsoshin ma sun zo gajejjeru, to mukan iya mu ba da mu samu daman kawo guda biyar ɗin insha Allah. So za mu zai fara da biyar biyar ɗin kafin gaba kuma mu ga abin da Allah zai hore. Muna fata Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu iko, ya kuma sa mu amfana da abin da yake za mu saurara na tunatarwa. Don majority wannan littafi ne wanda mafi akasarin mu mun san shi, mafi yawanci wasu mu sun karanta shi ga baki ɗaya. To saboda al'amuran rayuwa an ajiye shi, wani lokaci sai a mamanta da wasu abubuwa da aka riga da aka karanta. To wani lokaci kuma wani abun dama ba a fahimce shi da kyau ba. To cikin ikon Allah in an samu irin wannan lokuta na tunatar da kai, sai ya zamanto abubuwan da da ba a fahimce su da kyau ba an fahimce su. To muna fata Allah ya taimake mu ya kuma ba mu iko akan wannan littafi insha Allah.